Samu kanmu. Ya zama wajibi mu zama masu godiya ga Allah. Babu wanda zai buɗe baki ya ce ana jin daɗi a ƙasar nan, kowa ya san ba a jin daɗi. To amma idan mun rasa wasu abubuwa, to akwai abubuwan kuma da ba mu rasa ba. Ya zama wajibi mu zama masu godewa Allah akan abin da muka samu. Da wannan ne Allah ta'ala zai tausaya mana, da wannan ne Allah ta'ala zai ainihin ƙara mana wannan ni'ima. Abu na biyu, a kira ne da muka saba yi, ka iya cewa babu wani mimbari guda ɗaya face sai mun yi wannan kira. Kira ne ga gwamnati, lalle lalle gwamnati ta yi ƙoƙari ta lalubo hanyoyi da za ta magance matsalolin arewa. Domin idan ka dubi ƙasar nan, ba a ce ƙasar ba ta cikin wani hali ba, amma tsakani ga Allah arewacin Najeriya shi ke cikin halin ha'ula'i. Babu tsaro a arewacin Najeriya, babu wadata a arewacin Najeriya, akwai talauci, mummunan talauci da yanayi. Bugu da ƙari aka zo ɗan wutar lantarkin da ake samu ana neman abinci ta buwaya, kusan har yanzu a haka ake, tsalle-tsalle ne ake yi. Muna kira ga gwamnati, dalilin da ya sa al'umma suke zaɓen gwamnati don a duba matsalolinsu ne, a tausaya musu, a ga yadda za a magance waɗannan matsaloli. Babu ko shakka magance matsalolin al'umma kafin 2027 zai taimaka wa gwamnati. Amma idan aka kai 2027 a irin wannan hali, ban tsammanin a samu wanda zai tsaurin ido ya ce a zaɓe ku. Wannan ita ce gaskiya, ko da ba za ta yi muku daɗi ba, amma ita ce gaskiyar. Ita kuma gaskiya dama ba dan daɗi take ba, kamar maganin shawara ne maɗaci. Ka sha ne dan ka warke, ba ka sha don daɗi ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Sannan muna neman addu'a, akwai dattijonmu, babanmu, surikinmu, wanda waɗannan 'yan bindiga suka ɗauke shi a jiya. Har yau ana nan ana ta tirka-tirka akan yadda za a fito da shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mutuncinsa. Allah muke roƙo ya tsare rayuwarsa. Allah ya tsare rayuwarsa da lafiyarsa, ya fito da shi cikin aminci. Muna roƙon Allah ta'ala, ko muna fata 'yan uwa ku sa mu cikin addu'a. Wannan dattijo siriki namu ba sai mun bayyana ba saboda dalili na tsaro. Muna cewa dattijon mu ne kuma sirikinmu ne, babanmu ne. Don haka yanzu haka da muke magana ana ta tattaunawa da waɗannan 'yan bindiga. Dattijon nan yana hannunsu, suna neman kuɗaɗe masu dama kafin su sako shi ko kuma su hallakar da shi. To muna roƙon Allah ta'ala ya tsare rayuwarsa, Allah ya tsare mutuncinsa, ya kuma tsare lafiyarsa, ya fito da shi cikin aminci. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya kimtsa shi, ba ka taɓa samun wanda zai ɓatar da shi. Wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jakadansa ne, bawansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi bagiransa da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo gare mu face muna kan musulunci. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, mu sani cewa gode wa Allah ta'ala akan ni'imomin da ya yi maka dalili ne da ke nuna bautatuwar bawa zuwa ga Allah. Ni ma'ana bawa yana bauta wa Allah da sunansa na bawa. Ka duba, ka leƙa, ka ga abubuwan da Allah ya yi maka, to kuma ka gode wa Allah akan lallai Allah ka yi min abubuwa daban-daban, don haka ina gode maka ya Allah. Wannan yana nuna bawan nan ya bautar da kansa ga Ubangiji saboda yana gode wa Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce balillaha fa'budu, Allah kaɗai zaka bauta mawa, wa kun mina shakirin, ka kasance cikin masu godiya. Allah kaɗai wato zaka bi ka zama cikin masu godiya. Allah ta'ala ya ce washkuru ni'matallahi, ku gode wa ni'imar da Allah ya muku. Idan kun kasance Allah shine abin bautar ku, to ku gode wa ni'imar da Allah ya muku. To kaji Allah ta'ala yake cewa idan kuka yi ta ƙirgen ni'imomin Allah ba ku iya ƙididdige su, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Mu zauna mu kama ƙirge.
Mu ga Allah ya fito mana da rana, wata ƙasar ba sa ganin rana, rana ni'ima ce. Allah ta'ala ya ba mu ruwan sama, wasu ƙasar ba a ruwa. Allah ta'ala ya ba mu noma da kiwo, wasu ƙasar ba a samun wannan dama. Don haka ma ni'imomin Allah a kan mu zubowa kawai suke, ba dare ba rana. To amma da yake shi ɗan adam kamar yadda Allah ya siffanta shi ne, ya ce innal insana la zalumun kaffar. Shi mutum da kake ganinsa mai yawan zalunta kansa ne, mai yawan butulci ne ga Allah. Haka dai mutum yake, ga butulci, ga zalunta kai. Butulcinsa da zalunta kansa ke sa bawa ya manta Allah ya masa ni'ima. A mafiya yawan lokaci idan muka zauna muna koke akan halin da muke ciki, kai ka ce ba ni'ima ɗaya da Allah ya mana, kamar bai mana ko ɗaya ba, wanda wannan kuskure ne. Hakan yana iya kai mu ga mummunan halaka. Dole ne ya zamanto muna cizawa, muna me, muna hurawa. Babu ko shakka duk wanda aka matse shi yana son a ɗan ɗaga masa ya numfasa. To sai dai mu matsalar zalunci irin na Najeriya, idan aka matse ka, in ka koka sai a ƙara matsewa fiye da da, in ka koka sai a ƙara matsewa. Idan aka ƙara maka man fetur daga 200 ya tafi 500, idan ka koka sai a ƙara kai shi 700, in ka koka sai a kai shi 1000, da ka koka sai ka ji shi 1000 da wani abu. To ka ji yadda mu muke. To kuka ba za a daina ba, amma a haɗa da gode wa Allah. Allah ka sa mu cikin masu gode maka. Mu kau da kai daga zaluncin waɗannan azzalumai, mu dubi ni'imomin da Allah ya mana waɗanda ba za su ƙirgu ba. Wannan zaluncin da ake mana wanda ba dare ba rana, mun san da shi. Idan ka zo kana ban labari cewa Najeriya ana zalunci, kamar kana yin tahsilu hasil ne. Rana ce ta fito, ka zo kana gaya mun wai rana ta fito. Ai ba wanda bai san rana ta fito ba. Ba wai mu 'yan Najeriya ba, duk duniya sun shaida shugabannin Najeriya azzalumai ne, 99.9. Duk duniya an san haka suke. Har ma manyan duniya suna mamakin zaluncin shugabannin Najeriya. Shi yasa ma aka ba shugabannin Najeriya lamba ta ɗaya cewa duk duniya ba inda ya kai Najeriya corruption. Mu ne na ɗaya. Corruption bi ma'ana zalunci. Administrative and financial corruption. Najeriya ce headquarters. Allah ka gyara zuciyarmu. Allah ka gyara zuciyarmu. Yana daga cikin mafi girman ni'imomi da Allah ya mana, ni'ima mafi girma, ni'imatul hidaya. Ni'ima ta shiryawa li hadha addini, ga wannan addini. Allah ta'ala ya shiryatar da mu zuwa ga addinin musulunci. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum. Allah ta'ala ya ce a yau na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'imati, kuma na cika muku ni'imata, wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ta'ala ya ce na yarje muku musulunci ya zama shine addinin da za ku bautata min da shi. Kenan wannan yana gwada maka Allah ta'ala ya yi mana ni'imar da babu wata ni'ima da ta kaita. Duk wata ni'ima da za ka samu a duniya ba ta kai ni'imar shiriya ba. A ce Allah ya shiryatar da kai, babu ni'imar da ta kai wannan. Mafi girman ni'ima ita ce ni'imar Allah ya gyara zuciyarka, ya ɗora ka akan la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Shi yasa mutanen kirki bayan Allah muminai, ko da sun shiga aljanna, saboda sabo da gode wa Allah, a aljannan ma sai sun yi godiya. Me suke cewa? Wa qalu alhamdulillahi, suna cewa godiya da yabo sun tabbata ga Allah, allazi hadana li hadha, wanda ya shiryatar da mu, ya ɗora mu akan wannan addini, muka yi shi muka samu dace. Wa ma kunna linatadiya, ba mu kasance za mu samu irin wannan dacewa ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ya shiryatar da mu ba. Don haka in ka ga kanka a musulmi, sai ka ga wani yana bautar ɗan biri, kar kai masa dariya. A'a, za ga mutum ya aje biri yana bautar birin, wani kuma ya aje saniya yana wa saniya sujada, ita kuma saniyar tana masa kuka ya bata ciyawa ko dusa. Da ufa ɗalibu wal matsalu, shi saniyar yake wa bauta, ita kuma saniyar in ta gan shi da safe ba bautar take so ba, dusa take buƙata.
Da zai bar bautai ya bata dusa, saniya ta fi buƙatar mai dusa. Amma sai ka ga mutum kamar mai hankali, amma da yake Allah bai bashi shiriya ba, yana bautar saniya, wani kuma yana bautar ruwa, wani yana bautar wuta, wani yana bautar dutse. Kai kuma Allah ya shiryar da kai kana bautawa Allahu Rabbul Alamina. Ai sai ka gode wa Allah da ya shiryatar da kai zuwa ga wannan addini. To kaji, idan fa aka je lahira, a nan duniya mun gama shan wahala da mu da kafirai, mun sha wahala a duniya a hannun azzalumai. A nan Najeriya mun wahala, ba wuta, ba ruwa, ba titi, ba tsaro, ba mutunci, haka za a yi tai mana, muna shan wahala. Idan aka tafi lahira, sai Allah ta'ala ya ba mu aljanna mu saboda musulunci. Su kuma kafirai da muka sha wahala tare, ga wahalar Najeriya kuma ga wutan jahannama. Allah ka tsare mu da kafirci. Allah zai musu haka ne saboda sun ƙi bautawa Allah. Mu ko Allah zai ba mu aljanna saboda mun bautawa Allah. Idan Allah ya maka ni'ima, to ya kamata ka gode wa Allah. An samu hadisi na Annu'man ibn Bashir, ya ce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masu cewa at-tahaddathu bi ni'matillahi shukurun. Mutum ya zo ya tsaya ya faɗi ni'imar da Allah ya masa, wannan godiya ne ga Allah. Wa tarkuha kufurun. Barin ni'imar da Allah ya maka baka faɗi ba, wannan butulci ne. Allah ya ma ni'ima, ka kasa buɗe baki ka ce Allah ya maka. Haba jama'a, ya kamata idan mun je teburin mai shayi muna hira akan wahalar Najeriya, da an faɗo wahalar Najeriya sai ka ce gaskiya ne, sai dai kuma mu Najeriya alhamdulillahi Allah ya ba mu ruwan sama. Ana ruwan sama, Allah ya sa ana noma a Najeriya, ana kiwo a Najeriya, muna da abu kaza a Najeriya, muna da abu kaza wanda wasu ba su da shi. To kaji, wai wane ne wani Balarabe da shi da ɗiyarsa suna hira wai za a zo Najeriya. Shi Balaraben ne yake abin nan da 'ya'yansa zai zo da su Najeriya. To su can ana samun wani ya kashe kuɗi sai ya yi hadika, ya yi irin lambun nan, har abin kallo ne a je a ga green area a ƙasashensu tun da ba ruwa. Sai yarinyar take cewa a Najeriya baba akwai hadika? Sai ya ce ma yarinyar, Najeriya kulluha hadika. Balarabe ya ce duk Najeriya ko ina green area ne, ko ina lambu ne, ruwa kawai ake ba dare ba rana. Kuma Najeriya, kamar yadda Mufti Menk yake faɗa a cikin wani bayani na ce Najeriya shine blessed country da ya taɓa zuwa duk duniya. Ba ƙasar da Allah ya yi wa albarka irin albarkar Najeriya. Yau wa jarabawa mu ɗaya, mugayen shugabanni, su ma muna roƙon Allah shirye su, ko ka ce ma bil ahara marasa hankali. Dan da suna da hankali sai su kyautata. Babu abin da za ka bautata wa Allah da shi a matsayinka na jagora irin kai wa na ƙasa adalci. Domin ranar lahira Allah zai sa ka a inuwa ranar da ba inuwa sai ta Allah. Mutum na farko da annabi ya faɗa ya ce imamun adilun. Da haka idan shugaba ya kasa adalci shine abin tausayi ma, ba ma mabiyan ba. Shi za ka tausaya mawa domin ya rasa wata dama da Allah ya bashi a hannunsa. Allah ya baka dama ya mai da kai sanata, ko ya mai da kai gwamna, ko ya mai da kai ciyaman, ko ya mai da kai shugaban ƙasa. Ka samu dama ka sai wa kanka inuwa ranar da ba inuwa sai ta Allah. Inda za ka yi adalci, kai ne mutum na farko da za ka shiga inuwar Allah ranar da ba inuwa sai ta Allah. Amma saboda batan basira, mutum ya shekara 80 ƙaba ƙausai ne au adana min alƙabari, ga shiga kabari, amma ya ta ɗiba kuɗi, ya ta ɗiba kuɗi, wanda kuɗin zunubin su akan shi, daɗin su akan ƴaƴansa. Kai malam, dan ka ban ma ƴaƴanka dukiya, ka yi aikin banza. Eh, ba lalle ba ne ma su yi maka addu'a. Allah ka gyara zuciyarmu. Dan haka ya ku ƴan uwa masu daraja, mu sani cewa yin magana akan ni'imar da Allah ya maku, wannan godiya ce. Waɗanda Allah ya ba kaɗan ba su gode ba, ko da Allah ya ba su da yawa ai ba su godewa. Mutumin da bai zan yana gode wa mutane ba, ba zai gode wa Allah ba. Ce kai wane a rayuwata wane ya taɓa taimako na shekaru kaza, ko ya taɓa bani gudunmuwa, ko ya min kaza, ya zamanto a zuciyarka kana ji, kuma in an tashi magana kana faɗe. Malam, babu mutumin da ya fi haɗari a duniya irin butulu. Kaga butulu, ko da butulu ne kai ga mutane baka yi ba. Butulu, mutumin da za a yi wa alheri baya iya cewa an masa alheri. Kai wani ma ko an masa alherin, in ya samu dama sai ya ƙulla ma wanda ya masa alherin sharri. To kaji butulci, butulci bala'i ne.
Allah ka tsare mu da yi maka butulci. Allah ka tsare mu da yi wa bayinka butulci. To kaji, muna da dattawa a Najeriya, muna da dattawa a Najeriya mutanen ƙwarai, muna da matasa mutanen kirki, muna da 'yan boko na ƙwarai. Akwai mutane da dama masu son a ceto Najeriya daga halin da ta faɗa, muna da su da yawa. To kaji, kuma suna ƙoƙari ba dare ba rana, ba a yin kuɗin goro. Akwai a cikin 'yan siyasa abin da ake yi ba su jin daɗi. To kaji, wani ɗan majalisa bawan Allah ya ce ba inda ya kai Najeriya shan ƙwaya, kuma masu sai da ƙwayan nan da yawa 'yan majalisu ne, domin su ke hito da ƙwaya suna shigar da ƙwaya. Magana daga bakin mai ita. To kaji, idan za ka hau jirgi ka je wata ƙasa, a yi ta ma bincike kamar hisabi. Ashe masu fidda ƙwayan daban, waɗanda ake bincika daban. Allah ya gyara zuciyarmu. To kaji, don hakan nan Allah ya umarci manzansa Annabi Muhammad akan ya ainihin godewa ni'imar da Allah ya masa, kuma ya faɗa. Abu biyu ne: zuciyarka ta yadda Allah ya maka ni'ima, sannan ka fito ka faɗa. Yin shiru akan ni'ima, kai ta surutu akan wahala, alama ce ta baka godewa Allah. Shi yasa aka umarci annabin mu Muhammad, Allah ya ce masa wa amma bi ni'imati rabbika fahaddith. Game da ni'imar da Ubangijinka ya maka, ka faɗa, ka yi magana a kai, ka ce lallai Allah ya maka ni'ima. To kaji, ba kai shiru ba. Abubuwa da yawa ka faɗa, aikin ka ya nuna, ko a aikace ko a magance. Idan Allah ya hore ma arziki, ka sai riga mai kyau ka sa, kar a ta ganin ka cikin dauɗa, kana nuna wa mutane ka fi kowa tsiya, alhali Allah ya maka arziki. Wannan ba daidai ba ne, musamman al'umman mu ta Hausa Fulani. A yi haƙuri, ‘yar gida ce ake yi. Al'umman mu ta Hausa Fulani, mutum ya nemi kuɗi yana da 800,000 a aljihu, sai ya je ya hau motar shanu, ya hayo motar shanu ya zo, ya hau motar shanu ya koma. Shi baya iya zuwa gareji ya biya kuɗi. Shi yasa za ga mutanen mu burjit akan tirela saboda rashin godewa Allah. Mutum yana da kuɗin mota amma ba zai je ya hau mota ba. Mutanen da suka fi yin wannan su ne Hausa Fulani. Na san ku da jina, dama da ku nake. A to tunda na kira sunan ku kuma, ai kun san da ku nake. Magana ɓoye ɓoye, dole mu ga kanmu gaskiya. Mutanen mu ne, mutum yana da kuɗi ba zai sai abinci mai kyau ba wanda zai ci ya samu lafiya, ba zai iya sayawa kansa riga mai kyau ba. Kai ko da public toilet aka yi, da ya je ya biya 50 ya wanka, gare ya tafi gonar wani ya je bayan gida, rikici ya tashi a zo wajen liman ya raba, kada ya biya ₦50. Haka mutanenmu suke yi, wulaƙanta kai da rashin godewa Allah. Me amfanin arzikinka? So ake ka ba matarka abinci ta ci ta ƙoshi, da an ga matarka an san kayi kiwo, alamun godewa Allah kenan. Amma ka bar matanka da yunwa, ka bar 'ya'yanka a wulakance ba ilimi, ka bar 'ya'yanka ba abinci, ka bar rayuwarka daga jaja, baka gode wa Allah ba. Allah yana son in ya baka riga mai kyau ka sa, in ya baka mota mai kyau ka shiga, in ya baka gida mai kyau ka shiga. To kaji, idan Allah ya hore ma kuɗi, ka auri mata mai kyau mai ilimi, kaji yadda ake yi. Amma kana da arziki ka takura kanka, ka zan mabaraci. Kai jama'a, mu gyara halinmu. To kaji, magana ba daɗi, to amma dole a ji, tunda haka take. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka ya zama wajibi a kanmu mu gode wa ni'imomin da Allah ya mana. Ni'imomin nan ko da individually ne, ɗaiɗaikunmu ne, ko ƙasar gaba ɗaya, mu gode wa Allah kan ni'imar da ya mana, musamman ƙasa. Malam, Najeriya in ban da ƙarfin arziki, ai da tuni an kai ta ƙasa. Idan aka buga wata sata, malam, sai ka ɗauka ƙasar ta karye, amma gobe sai ka ji ƙasar ita ce ta ɗaya ma a arziki a Afirka. Sata ake, sama take, sata ake, sama take. Kai Allah, mun gode maka. Ai sai da abun satan ma za a sata, idan ba abun satan ma, to kaji, ai da Najeriya ta zama ƙwarangwal. Gode wa Allah ana yi da harshe ta hanyar yabawa Allah da ambatonsa, wani lokaci kuma ana yi da gangan jiki. Allah ta'ala ya ce fadhkuruni azkurkum, ku ambace ni zan ambace ku, washkuru li, Allah ce ku gode mani, wala takfurun, Allah ce kada ku yi mani butulci. Ana gode wa Allah da gabbai. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa iyalin gidan Annabi Dawud, ya ce i'malu ala Dawuda shukura, ku yi aiki, aikin da zai gwada kun gode wa Allah. Sai dai wa qalilun min ibadiya shakur, kaɗan ne daga cikin bayina suke gode mani.
Aikinka ne ke nuna kana gode wa Allah. Mai kuɗi a ga yana sadaka, yana kyauta, yana kula da iyalinsa, domin Annabi cewa wabda abi man ta'ulu, fara ɗaukar nauyin iyalinka, fara kula da wanda ke ƙarƙashinka. Idan kana da arziki a ga kana sadaka, kana taimako, wannan ya nuna ka gode wa Allah. Kai kuma talaka, abin da ke nuna kana gode wa Allah, a ga ka yi haƙuri, ba ka zuwa maula gidan can da gidan can. To kaji, shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce ajaban li amril mumin, kai al'amarin mumini akwai mamaki a ciki, domin duk al'amarin mumini baya asara, ko ina al'amari ya bullo ga mai imani baya asara. Ina asabatu sarra, idan abun farin ciki ya samu mumini sai ya ji daɗi, shakara, ya gode wa Allah, fakana khairan lahu, hakan ya zamanto alheri gare shi. Idan kuma abin da ya same shi na rashin daɗi ne, sabara, shi mumini baya asara, sai ya haƙuri ya samu lada, ya gode wa Allah ya samu lada, ya yi haƙuri ya samu lada. Wannan ba wanda ke da wannan dama duk cikin mutane sai mumini mai imani. Allah ka sa muna cikin su. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce idan za ka duba, unzur ila man huwa asfala minka, ka duba wanda ke ƙasa da kai, kada ka duba wanda ke sama da kai. Idan ka kalli wanda ke sama da kai ba za ka taɓa gode wa Allah ba. In dai kullum kana kallon na sama, ba ran da za ka gode wa Allah. Ka kalli na ƙasa sai ka gode wa Allah. Daga cikin waɗanda suke jagorori a wajen godiyar Allah, ai akwai annabawa da salihan bayi akan gode wa Allah. Misali Annabi Ibrahim, wanda Allah ta'ala yake cewa shi Annabi Ibrahim mutum ne mai tsoron Allah, mai komawa ga Allah, bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. Sannan shakiran ne li an'umihi, yana gode wa dukkan ni'imomin da Allah ya masa. Annabi Lutu, wanda Allah ya ce najjaynahum bi sahar, mun tsiratar da su lokacin subahi. Sai Allah ya ce wannan aiki da muka yi ni'imatan min indina, wannan ni'ima ne daga wurinmu, kazalika najzi man shakar, haka dai muke ainihin sakan yama wanda ya gode wa Allah. Kenan ya ku yan uwa, idan muka dubi Annabi Sulaiman, bayan ya ga gadon Bilkisa an kawo shi yadda ya nema, sai ya ce to hadha min fadli rabbi, wannan falala ce daga Ubangiji na, liyabluwani, don ya jarabce ni, a ashkuru am akfur, zan gode ko zan butulce. Kar ka ɗauka iliminka ya baka abinda, don kana da digiri ne ya sa ka samu ofishinka, ko don kana da masters, ko don kana da PhD. A'a, akwai wanda yake da PhD yana nan a benci, yana ɗumama benci ba aiki. Akwai mai digiri kafin digirin kama shi yayi digiri amma bai samu aiki ba. Akwai wanda ya fi ka takarda, akwai classmate ɗinka bai samu irin matsayinka ba. Ashe ba iliminka ba ne. Duk wanda yake cewa iliminsa ya sa ya samu kaza, yana koyi ne da ainihin butulcin Ƙaruna, wanda ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi. Kada ka kuskura komin iliminka ka ɗauka iliminka ya baka. A'a, Allah ne ya bani, sai dai da ya tashi bani sai ya amfani da ilimin da na yi sai ya bani ta hanyar ilimin. Domin yana iya bani ta hanyar ilimin, kuma yana iya bani ta wata hanyar da ba hanyar ilimin ba, ba yadda Allah bai iya ba, domin shi Allah gwani ne. To kaji, don haka ma manzon mu Annabi Muhammad yakan zauna yayi ta sallah har kafafunsa su kumbura. Ummuna Aisha ta ce ya Rasulallah, kai da Allah ya gafarta maka duk abin da za ka yi nan gaba ma duk Allah ya fi maka, ya kake wahalar da kanka? Zai ce to tunda an gafarta min ba zan zama bawa mai godiya ba. Don haka yake godiya ce yake yi har ƙafafunsa su ainihin kumbura. Manzon mu Annabi Muhammad shine mafi girman ni'ima da Allah ya kawo wa duniya. Duk wani abin da ka gani a duniya ko menene a matsayin ni'ima, ko jirgin sama ne, ko mota ce, ko abinci, ko mulki, wallahi bai kai manzon mu Annabi Muhammadu ba. Annabi shine mafi girman ni'ima. Shi yasa Allah ta'ala ya yi nuni ga Yahudawa cewa ya arifuna ni'imatallahi, sun san ni'iman nan da Allah ya aiko wa duniya. Annabi Muhammadu ni'ima ce Allah ya aiko wa duniya, sun mayunkirunaha, amma suna musu ne kawai, amma sun san annabi gaskiya ne, kuma sun san ni'ima ce. To kaji, da za mu zauna a duniya ba abinci, ba ci, ba sha, amma muna da Annabi Muhammad, babu abin da muka rasa. To kaji, shi yasa mu al'ummar annabi mun fi kowa a wannan duniya in dai baya kan abin da muke akai. Mu al'ummar manzon Allah mun fi kowa. Ka duba yadda ake nuno rayuwar Turawa, Ka ga mace iya mace, amma ba ta da bambanci da karyar gidansu. Karya tsurara, ita ma tsurara. Allah ka gyara zuciyarmu. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka bayin Allah, godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka shine hanya ta jin daɗin duniya, kuma dalilin da ake samun ƙari. Wa qaidul lin ni'ami, sannan wa daf'ul lin niqami. Godiya ga Allah ita ce turke na ni'ima. Duk wanda yake gode wa Allah akan ni'imominsa, to ni'iman nan za ta dawwama. Idan ko yana wa Allah butulci, wata ran zai duba ya ga babu wannan ni'ima. A ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, wato la in shakartum la azidannakum. Idan kuka gode, Allah ya ce wallahi zan ƙara muku. Idan kuka butulce, to abin da kuka gani na azabata, lallai azabata mai tsanani ce. Kuma Allah bai kasance mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Allah baya canja wata ni'ima da ya kwankwada wa wata al'umma hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canja. Idan al'umma ta lalace, ta zama al'umma mara godiya, al'umma mara godiya da nuna godiya ga Allah, to sai Allah ta'ala ya janye ni'ima, ya ba su da kokensu, ya ba su da maganarsu, ya ba su da dubararsu. Matuƙar ba mu rage yawan koke ba, complain, to babu abin da zai canja. Kullum gara jiya da yau. Yau dai gashi an zo lokacin da ake cewa gara Jonathan da Buhari. Da aka ji wahala, aka ji matsa, aka ce gara Jonathan da Buhari. Da aka ji wahala, aka ji wahala, yanzu an ce gara Buhari da Tinubu. Idan fa ba mu gode wa Allah ba, wanda zai zo gobe kuma ya fi na yau. In dai ba za a tsaya a gode wa Allah ba, abin ba daɗi, amma haka yake. In dai haka yake, kawai haka yake. To kaji mu ma ai da matsalar mu. Al'umma ce malam, mu da kake ganin mu ba ƙananan mugaye ba ne. Yana da wahala ka kira fulamba bai cuce ka ba. Zai baka bil fiye da abin da zai maka aiki, ya cuce ka kuma ka biya shi kuɗi. Yana da wahala ka kira taila bai cuce ka ba. Yana da wahala ka je bakanike bai cuce ka ba. Yana da wahala ka je fanalbita bai cuce ka ba. Yan ofis cuta, malaman makaranta cuta, kai malam al'umma mai cuta, wannan macuci, ka cuce ni in cuci wancan, shi ma ya cuci wancan. Dole Allah ya ɗora mana wani mugun macuci a kanmu. Mu ma ba mu da kyau, ba mu da daɗi. Mu gyara halinmu, Allah zai tausaya ya kawo mana na ƙwarai. Mu gyara halinmu, wannan yana da kyau. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka yan uwa, ni'imar da Allah ya wa bayi sun tana da yawa. Daga ciki akwai ni'imatun hasilatun ya alamu bihal abd. Akwai ni'imar da ta samu bawa, bawa kuma ya san ta same shi. Ita ce kamar ni'imar ji da gani da magana. Maganar da nake yanzu kuna ji na, idan akwai kurma a nan baya ji na. Kuna gani na, idan akwai makaho nan baya gani na. Ashe Allah ya baka ji da gani da magana, ka gode wa Allah. To kaji, shi yasa Allah ta'ala ya mana misalin wasu, walaqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Allah ta'ala ya ce mun ba su dama irin damar da muka ba ku yau, damar ji, damar gani, damar magana, ƙwaƙwalwa, lafiya, hankali. Waja'alna lahum sam'an. Allah ya ce muka ƙara musu makan ni'ima, muka sa musu ji, wa absaran, muka ba su gani, wa af'idatan, muka ba su zuciya wanda za su yi kyakkyawan tunani. Sai Allah ya ce abin da ya halakar da su, fama agana anhum sam'uhum, jin bai musu rana ba, wala absaruhum, ganin bai musu rana ba, wala af'idatuhum min shay'in, hakanan zuciyarsu ba ta musu rana ba, ba ta musu amfani ba. Me yasa? Iz kanu yajhaduna bi ayatin lahi, saboda suna musun ayoyin Allah, suna musu da abin da Allah ya saukar. Babu taɓewa da ta kai musu akan ni'imar Allah. Musu da ni'imar Allah na jefa al'ummomi. Akwai ni'imar da Allah ya yi wa bayi, bayi suna cikin wannan ni'ima, amma ba su san suna cikin wannan ni'ima ba. Shi yasa Allah ya ce wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Duk wani abin da kuka gani kun samu na ni'ima, to fa daga Allah ne. Kamar ni'imar musulunci, ni'imar imani, wannan duk daga Allah ne. Daga ciki akwai ni'imatu salami wal amni wal istiqrar, ni'ima ta zaman lafiya, ni'ima ta samun natsuwa. Idan da ba zaman lafiya, wannan juma'an ta faɗi, an yafe mana ma, kar mu zo juma'an, kowa ya kama gabansa. Amma cikin ikon Allah ga mu hankali kwance, mun zauna muna sauraron addini. Wallahi wannan ni'ima ce da sai Allah ya tambaye mu akanta. Akwai garuruwan da ba su isa su yi sallah haka ba a cikin kwanciyar hankali, suna da yawa. Ashe mu mu gode wa Allah da ainihin Allah ta'ala Ya sanya muna da ni'ima ta aminci. Shi yasa Allah ya ce allazi at'amahum min ju'in, Allah nan wanda ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawfin, sannan ya amintar da su daga wato ainihin tsoro. Mutum ya gode wa Allah idan ya ga garinsu babu tashin hankali. Jiya ƙaramar hukumar Jibiya kwana aka yi ana kama mutane, ana kashe mutane a Jibiya. Ina magana sallar Juma'a? Ba sai da natsuwa ba. Ina maganar sauran salloli? Falyabudu rabba hadhal bait, su bauta wa ubangijin wannan gida, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya amintar da su daga yunwa, wa amanahum min khawfin. Idan muka je a gurguje, lokaci ya riga yayi, matsaya dai nake nema. Daga ciki akwai ni'ima ta ganin Allah, wanda babu wanda zai samu wannan ni'ima ranar tashin alkiyama sai mai imani. Allah ka sa muna cikin wanda za su samu ainihin ganin Allah. Nau'o'in godiya da ake wa Allah suna da yawa. Akwai gode wa Allah shi karan kansa, akwai godiya ga iyaye. Dole mutum ya gode wa iyayensa akan wahalar da suka yi da shi a wannan duniya wajen kula da shi. Ainihin daga cikin godiya akwai gode wa mutane. Idan mutane sun ma abun arziki, ka gode musu habbakin rayuwarka. Akwai gode wa malami. Kar a wayi gari yau ka fito kana zagin malaminka ko kana masa raddi ko kana cin mutuncinsa. A'a, akwai gode wa malami, yana daga cikin nau'ukan ainihin godiya wanda ainihin ake yi. Yan uwa, abubuwan suna da yawa, amma insha Allah za mu tsaya a wannan gaba. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.